Ɗazun nan nake scrolling Facebook, sai na ga shafuka da yawa suna yadawa, kuma na ga BBC Hausa ma sun saka abin. To, abin da akwai sarƙaƙiya a cikinsa, amma abubuwa irin wannan suna faruwa ko, to babban abin da ba irin mu ya kamata a ce muryar mu kada yake ji ba. An fahimta? Shugabanninmu, musamman Jama'atu Nasril Islam, irin su ne ya kamata a fiye jin muryar su in matsala ya faru da al'ummar musulmi, dan su Allah ya daura wa shugabancin. An fahimta? Mu ire-iren mu magana sai dai ta tafi kawai a iska kawai, sai dai a gani kawai a matsayin dai kawai magana ce kawai ta wani ustaza a can gefe. An fahimta? Kawai mutane sun yi kabbara, an tashi an shirin. To amma shugabanni manya in sun yi magana ya fi zama akwai tasiri, ko ba haka ba? Wai jirgi ne aka ce ya je ya yi lugudan wuta wa 'yan maulidi, sun mutu. An samu wasu mutane suna yin maulidi, sai aka je wai jirgi ya zo daga sama, kuma sai aka ce jirgin na soja ne, jirgin soji ne. An fahimta? Ya yi lugudan wuta wa 'yan maulidi, sun mutu, cikinsu ma akwai yara aka ce da mata. To, faruwar wannan abin ba da jimawa ba sai jami'an tsaron Najeriya, sojoji kenan, sai suka karyata cewa su ba su ba ne. Sai suka ce su ba su da alaka da wannan harin. An fahimci abin da kyau? Sai kuma aka ce ana tunanin 'yan bindiga ne. To, abin tambaya yanzu, 'yan bindiga sun mallaki jirgi ne na yaki? Shi ne abin da yake ɗaure min kai. Kun fahimci abin da kyau? Abin ya ɗaure sai tun ɗazu na ta sake-sake, ko ma dai menene dai zai bayyana. An fahimta? To amma maganar da nake shi ne abin akwai ban mamaki cikinsa. Kuma ko ma menene ya je ya faru ya kai komo, jinanan mu na are mutanen mu, al'ummar musulmi, yayi arha da yawa. An fahimta? Yayi arha da yawa. To irin wannan abin ko ba komai ya jawo ba illa face na farko rashin haɗin kanmu, na biyu kuma wanda Allah ya ɗora wa ahalliyar su tsaya kayan da na'in tun daga kan shugabanni har malamai, sai dai kawai du'a'i. Magana gaskiya kenan. Yanzu ka duba matan da aka sace a jihar Zamfara. Har yanzu fa ana magana akwai sauran matan na a hannun yan bindiga fa, kuma yanzu an shafe sama da wata 2, amma babu wani abin da ake yi. An bayanci abin da kyau? Mun zo muna ta rigima akan abin da ba wani muhimmanci gare shi ba. Ana can ana kashe mutane, ana kwashe dukiyan ƙasanmu. Maganan ma da za a yi ma ya gagara. Ni na yi magana sadda aka ranar da aka yi abin nan, ran da na yi huɗu ba a daidai Malam Kabiru ko na yi magana, kuma na yi kira zuwa ga gwamnan jihar Zamfara gaba da bai da hankali kan abu. An bayanci abin da kyau? Amma an share, an yi burus. Kai zamanin ka yanda a kudu ne aka je aka kama yaran nan, aka je aka tsare, kai kana ganin cewa duk duniya ba sai magana ba? Eh? Wacce za ta fara yin magana a Najeriya kanci. Sannan za a yi duk abin da za a yi domin ganin an kubuto da su. Kuma Amerika sai kaji ta yi magana. Eh? Ko ina sai kaji magana ya yi waita. Sadda aka kashe wannan yarinyan Deborah a ƙasar nan, Deborah kenan. Sadda aka kashe ta, malam, har Kiristoci Larabawa sai da suka yi labarin akai a gidajen talabijinsu. Suka sa wata yarinya suka yi magana akai. Ni na ji jawabin da Larabci, Kiristoci Larabawa, cewa ga abu ya faru a Najeriya. Amurka sai da ta yi magana. Wannan fa yarinya ba yar sarki bace, yar talaka ce. Kawai da abin da ya ƙwace ta, ita Kirista ce. Eh? Da saboda haka abin da muke kira shine a zurfafa bincike wajen gano ya aka yi wannan abu, amma akwai ɗaura kai cikinsa. In har da gaske ne 'yan bindiga ne suka kai hari, to akwai babban barazana game da tsaron ƙasar nan. To kenan sun balaki jirgin sama kenan. In kuma har da gaske ne sojoji ne aka samu wannan kuskure, to na farko su fito su yi apologizing, na biyu kuma gwamnati ta ba da diyyar rayukan nan. Shikenan. Haka ake yi, ko ba haka ba? Haka ne. Yau aka fara zuwa ake kashe mutane bisa kuskure? An shayi a Najeriya. To amma in mu ɓangaren mu ne wannan abin ya faru, to sai kaga babu wata mataki da za a ɗauka saboda kasantuwan me ba mu da wata kataɓus, ba mu da wata murya tsayayya, mun shagala da faɗa da junanmu. Ha? Ko ba haka ba?
Wannan abin da ya faru da matan Zamfara bai shafe mu ba? Mun shagala da fada da junanmu akan siyasa. Malamai sun shagala da fada da junansu akan wani mas'ala da bai taka kara ya karya ba. Ha, yanzu nan fa Abuja nan Wike nan muka sa shi a gaba, ko ba haka muka yi ba? Wike sai da hanjin cikin shi ya kada. A wallahi sai da ta kada. Muka yi fata-fata da shi, muka ce a sauke shi ba. Wannan alaka da Isra'ila ba tuni ya gudu ba, ya janye ta. Ashe magana mu yayi wa yayi tasiri ko bai ba? To haka ya kamata mu yi akan kowace matsala, duk mu haɗe mu ba da sako ɗaya. To amma idan ana magana sai wani ya cakula can, ko wani ma ko oho ba ruwan shi ma. Wala ba daidai ba ne irin wayannan abubuwa. Aƙalla kai magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisani, fa illam yastati fa bi qalbihi. Aƙalla ka ce wani abu mana a shiga ta mala. Aƙalla honorable ka dan ce wani abu mana. Aƙalla a matsayinka na honorable wani ka ce wani abu mana. Haka kawai za mu ta kallo ana ɗauki daidai ana kashe mutane. Kuna jira mala'iku ne za su sauko su hana? Ko a'a, wasu mutane za a ɗauko daga wata ƙasar su zo su hana abin da ake yi din. Ina ce mu ne za mu yi. Wannan abu yana bani mamaki. To gaskiya muna kira a zurfafa bincike kan wannan lamari. Muna Allah wadai da wannan kai har-hara. Kuma ba wani kuskure a cikinsa, da gangan ne aka kashe mutane. Da gangan ne. Saboda mu an kashe mana mutane ko nawa ne. Ai gaskiyan wani fasto da muna ganin, ina jin haushin abin da ya faɗa. Wani fasto ne a coci ya miƙe a nan kudancin Najeriya. Inyamuri ya ce ran Inyamuri ƙwara ɗaya daidai yake da ran mutane 100 a arewa. Haka ya faɗa. Ni da ina da bidiyon, haka ya faɗa. Ya ce daidai yake. Sai nake ganin cewa don me zai yi haka, sai daga kuma gaskiya ne, haka ne. Ba haka ba ne? Haka ne. Su kowa za a kashe a cikinsu za a ga abin da za su. Amma muna nan mun shagala muna ta wasu abubuwa wanda bai ba shi ne mai muhimmanci ba, illa iyaka mun zo kan mambari ko wani abu makamancin wannan. Ga muhimmin abin da ya kamata a sa a gaba, sai a ɗauko wani abin da bai da muhimmanci a zo ana magana a kai. Cin amana ce ta al'umma, kuma cin amana karantarwa manzo Allah. Manzo Allah ya baya ganin abu ya shiru game da mas'alar da za ta damu al'ummarsa. Da haka shirun nan da muke ba alheri ba ne. Duk abin da ya faru mai magana, aƙalla mai maganar da za ta zamanto cewa hukuma za ta yi abin da ya dace. Yanzu nan Kano da aka zo, Kanawa sun burge ni wallahi, wani abu da ya faru. Haka za ka samu wani ya kashe mutum, ɗan sanda ne ya kashe wani. Kanawa da suka fito zanga-zanga. An kama ɗan sandan ko ba kama ba? Dole ya sa aka kama shi. Haka ake yi. Ku nuna damuwa ku kan abu. Ba ku yadda ba. To sai ku ga hukuma ta yi abin da ya dace. Amma kullum sai mu zo masallaci mu ce Allah ya isa, mu yi addu'a ƙasa ta zauna lafiya. Haka Allah ya ce ka yi? A. Saboda haka muna kira da babban murya zuwa ga hukuma da sauran al'ummomi a bincike wannan lamarin. Duk wanda aka san in 'yan bindiga ne, to mun ji, to akwai babban aiki. In dai har sun mallaki jirgin sama da za su kai hari, to akwai matsala kuwa. Ha? Akwai buƙatar jawabi fa. Akwai buƙatar jawabi. Don kan mu a kulle yake, kan mu a kulle yake game da wannan matsala. Allah ya ji kansu. Wato lamarin nan ko da Kiristoci aka wa haka ba daidai ba ne. An fahimci abin da kyau? Bari a ce wasu ne ko 'yan maulidi ne, a'a, ko Kiristoci ne aka wa haka ba daidai ba ne. Domin matsalar tsaron Najeriya ya wuce matsala ta Kirista, ya wuce matsala ta ɗan ɗarika ko ɗan Izala, ya wuce. Ba wanda baya cikin matsalar nan, ba wanda ba a kashewa. In dai kana arewa, to jinin ka dai kawai sai dai du'a'i. Kowaye kai, Kirista ne kai ko musulmi ne kai, in dai a arewa kake to sai dai du'a'i kawai. To muna addu'a Allah ya gafarta musu. Allah kuma ya bayyana gaskiya game da lamarin, kuma Allah ya ba wa hukuma daman ɗaukar matakin da ya dace. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Wuje biyu da Allah ya sake shelanta a fito a yaƙi tsakanin shi da wanda ya shiga cikin haƙƙin mutane, shi da waye da suke zuwa su yi fasadi a doron ƙasa, su ƙwace dukiyar mutane, su kashe mutane. Allah ya faɗa ce su ma ya shelanta yaƙi tsakaninsa da su.
Inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi, me Allah ya ce? Fasadan an yuqattalu aw yusallabu. Ko ba haka ba? Lalle kenan wa'inda suke fitowa suke yaƙen Allah da manzan Allah. Allah ya ce to lalle fa abin da zai biyo baya. To kaga ya kira ta'addancin da suke a matsayin yaƙan Allah da wa? Da manzan Allah. Kenan sun shelanta yaƙi tsakaninsu da wa? Tsakaninsu da Allah subhanahu wataala. Kenan wayannan ƴan kidnappers din, wayannan ƴan ta'addan da suke damun mutane, ba fa kowa suke yaƙa ba, Allah da manzansa suke yaƙa, kuma za su ga sakamakon su. Kun hana mutane zaman lafiya, kun hana ƙasa zaman lafiya, kun cutar da mutane, kun cutar da addinin Allah. Allah ba zai baku ba. Kun hana mutane da duk wa'anda suke sponsoring ɗinsu, wallahi kuna yaƙan Allah ne da manzon Allah. 'Yan ta'adda da suke daji, 'yan ta'adda da suke dajin Zamfara da Katsina da ina da ina ne, to ku sani ba da 'yan Najeriya ko da 'yan Zamfara kuke yaƙi ba, da Allah kuke yaƙi, kuma wallahi ba za ku yi nasara ba. Innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yada fasadi, suna shiga su fice su je su haka. Aka ce wani ya ce wai mutanen jihar yankin wani karkara su hada mashi miliyan 100 da wani abu. Wai ba su hada ba, ya zo ya tattara mutane 100 ya tafi da su. To ina zai je da su? Wa miliyan 100 za a hada mashi? Eh, miliyan 100. Kaga gwamnati tana karɓan tax, su ma suna karɓan wa? Gwamnati a cikin wa? Gwamnati. Ko ka ko kaso, gwamnati biyu ne a jihar Zamfara. Eh, da gwamnatin jihar Zamfara da kuma gwamnatin wa? Su Turji Bello da su waye waye, ko ba haka ba? Gwamnati na karɓan tax, su ma suna karɓan tax. Tasu tax ɗin ma har ta fi ta gwamnatin. A to kai dan ta'adda ya samu naira miliyan 100 a hannunsa, malam, kai ba an shiga bala'i ba? Eh, Allah ya ce to suna yakan Allah ne da waɗanda suke ɗaukar nauyinsu da su masu yi. Allah ya ce to a gaya muku, kuna yakan Allah ne da manzon Allah. Ba za ku ji kunyan Allah ba? Kai ko wannan kalma bai sai ya girgiza ka ba? Kuma wallahi ka je ka duba shi tsarin Allah da kake ganin sa, ko ka daina tunanin duk masu suna da yawa, duk masu yin nan Allah fa yana musu kamu, baka sani ba ne. Dan duk wanda ya je kashe kashe kashe, to shi ma sai kaga an zo an kashe.